Ku bari ku ji abin da Adam A Zango ya ce akan Zainab Indomie, sai ku dawo mu ci gaba da magana.
Ina take ne?
Indomie tana Abuja a lafiya lau wallahi, babu wata matsala ta tattare da ita.
Ta koma harkar fim yanzu?
Tana yi kaɗan kaɗan. Kin san shi ɗaukaka daga Allah ne. Inda a ce ni zan iya ɗaukaka ta kamar yadda take da, to da yanzu an wuce gurin. So amma ina yi a matsayinta na wanda take respecting ina fiye da kowace yarinya a masana'antar Kannywood. Ina ba ta gudunmawa ne saboda girmama ni da take yi da shauransu. Inda a ce zan zaɓa in ce Allah wannan nake so tafi kowa, zan zaɓi Zainab Indomie.
Wato kun san an ce ɗan halak shi ya san halacci. Jama'a, wai kun san dalilin da yasa bawan Allah nan a cikin 'yan mata wayanda suka kai kusan guda 300 a Kannywood wayanda ake ji da su, bai zaɓi kowa ba amma ya zaɓi Zainab Indomie? Kun san dalili? To saboda su sun ɗauke shi a matsayin abokin sana'a ne. Abokin sana'a a yi aiki kawai a rabu. Abokin sana'a faɗa za a iya faɗa tsakani, za a iya cin mutuncin juna a dawo a shirya, za a iya waye, za a iya waye. Amma ita kuma Zainab Indomie ta ɗauke shi a matsayin uba kuma mai gida. Tsakanin uba da 'ya ba magana cin mutunci har abada. Wannan dalilin shi yasa ya zaɓi wannan yarinya. Ɓangaren biyayya, jama'a, idan ana magana Zainab Indomie a Kannywood, to wallahi sai kowa ya jira. Idan kina taƙamar wai idan kin ga Adamu Zango za a matsayin ki na jaruma za ki tsugunawa ki gaida shi, to Zainab Indomie kika ga tana wannan. Idan a matsayin ki na jaruma idan kin ma mai gida laifi za ki tsugunawa ki bashi haƙuri, to a wajen Zainab Indomie kika ga wannan. Kai, wato jama'a, ba wai mai gida ba, mu kanmu idan muka manta da waye Zainab Indomie ma ba mu ma ya halacci ba. Amana ta kai mai Indo,